Wato idan muna jin labarin wasu abubuwa da suke faruwa banda muna gani da idonmu kuma muna ganin mutane, sai ka ce ƙarya ne. Ya za a ce mutum zai aikata wannan abin ga 'ya'yan shi, ga iyalin shi, kuma mutumin da za a iya kiran shi mai addini, musulmi? Wanda da kuke gani wata uwa ce take kuka da mijinta wanda yake amfani da yaranta, da 'yar shekara 5 da kaninta mace shekara 5 da kaninta wanda bai fi shekara 3 ba namiji. Shi dai wannan miji nata, matar ta kama shi ne hannu dumu-dumu yana saduwa da 'yarta mace ta baya kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin kuma yana faruwa ne sakamakon shayi da yake bata kullum da daddare, ashe yana saka maganin bacci a shayin. Idan ya bata wannan magani sai ya ringa amfani da waɗannan yara. Ranar da cikin hukuncin Ubangiji Allah ya kama shi, ta kama shi yana ƙoƙarin ya toshe bakin yarinyar yar tashi yana saduwa da ita. Hankalinta ya tashi. Washe gari aka tafi asibiti, zuwa police station, zuwa ina ne, bayan bincike aka tabbatar da cewa lalle lalle wannan mutum ya lalata wa'annan yaran nashi guda biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai alhamdulillah, cikin hukuncin Ubangiji hukumomi, yan sanda da kuma kotu sun ɗauki mataki akan wannan bawan Allah, domin yanzu haka yana tsare, yana tsare yanzu haka ana ta shiga kotu ana shari'a. Duk da dai shi wannan bawan Allah yana barazana cewa wannan mata idan ya fito daga wannan sai yayi maganinta, domin yana gabata da galihu, bata da kowa, bata da uwa, bata da uba, iyayenta sun rasu. Yanzu haka halin da take cikin da ta zauna bata da shi, bata da abin da za ta ci, ga yaranta suna buƙatar a kula da lafiyar su. Haka take rayuwa cikin tashin hankali. Lokacin da suka bugo min waya aka gaya min, wallahi kuka matan nan take, tana cikin tsananin tashin hankali. Wannan wace irin masifa ce? Wace irin masifa ce a wannan rayuwa a ce 'ya'yanka, mahaifi shi zai lalata 'ya'yan shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin ya wuce san duniya, ban san ni me ma za mu kira shi ba. Yanzu abin da ya sa muka yi wannan posting din, saboda wannan mata idan akwai dama masu shari'an nan, in Allah ya sa sun ji kun ji ikirarin da wannan miji yake akan wannan mata, za ku iya ƙara ƙarfafa mata gwiwa, sannan a bi mata haƙƙinta da wannan yara. Sannan al'umma mai taro mai sisi da wanda zai iya bata gurin zama a taimaka mata. A nan cikin garin Kano take buƙatar inda za ta zauna, tunda a cikin garin Kano suke zaune. Allah ya baku ikon taimakawa wannan baiwa Allah, shi kuma Allah.
Assalamu alaikum. Jama'ar al'umma Annabi, ina neman agaji. Dan Allah dan Annabi, ina cikin wani hali, a taimaki rayuwata, ba uwa ba uba. Mijina uban 'ya'yana shi ya nemi ya ɓata min yara. Ina neman dan Allah a taimaka min a bi musu haƙƙinsu game da cin zarafin da ya mani. Ba ni da mahallin da zan zauna. Dan Allah dan Annabi, wanda ya ji ya taimaka min. Ya fidda ni daga cikin wannan ƙuncin da na shiga. Albarkacin Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku dubi rayuwar da muke ciki ta ƙunci da zulumi. Don Allah ku taimaka min al'ummar Annabi game da rayuwar da na shiga ni da 'ya'yana muke ciki. Yana neman su ne ta hanya mummuna wanda Allah ya haramta. Yi masu ta dubura. Subhanallahi. Ku dubi al'amarin nan mutane. Al'ummar Annabi, ku duba min wannan lamarin. Ya ce in dai kuɗi suna magani zai yi, ni kuma ba ni da komai, ba ni da kowa. Allah na sa gaba. Allah ka dubi al'amarin nan. Ka zama gata ko ina. Abin yana ɗaga min hankali. Kullum ina cikin razani da birki.
To, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game da faruwar wannan bidiyo, ɗan uwa, wani ɗan uwa ne ya turo min. Duk da wannan murya za ku iya shaida ta, muryan wannan baiwa Allah da jajirtacciyar baiwa Allah da ake kira Fauziya D. Suleiman wajen ƙoƙarin tallafa ma marasu ƙarfi irin wayannan bayin Allah. Allah haƙiƙa wannan bidiyo ya tada hankali na matuƙa, kuma duk mai imani dole hankalinsa ya tashi saboda lura da yadda abin ya munana matuƙa. Wannan al'umma ban san wace irin al'umma ba ce. Al'umma wacce bata san inda kanta ke mata ciwo ba. Al'umma da bata damu da makomarta ba. Al'umma wacce bata damu da ƙarshen lamarinta ba. Ko shakka babu, Wannan abin da aka bayyana a wannan bidiyo, ko dabbobi ne aka ce maka suna irin wannan abin, ya cancanta a ce ka zuciyarka ta kaɗa, bari a ce ɗan adam. To ko shakka babu wannan yana daga cikin abu mafi muni da yake faruwa a duniyan nan ko a shashin ƙasan nan, musamman Najeriya. Tsakani ga Allah, irin waɗannan abubuwa sun munana matuƙa. Wasu abubuwan ko a ƙasashen Turawa albarka ka ji su, amma za ka ji shi a cikin al'ummar Islama, al'ummar da ake ce musu al'ummar ƙala Allahu ƙala Rasulu, dare da rana malamai wa'azi suke. Amma yadda ka san ba wa'azi ake ba, yadda ka san ba duk wannan faɗakarwar da ake yi, ka duba yawan malaman da Allah ya azurta mu da su a arewacin Najeriya. Ku duba yawan jajircewan da malamai suke yi akan harkar tarbiyya, amma kullum abin inda ka san ba yi ake ba. Saboda Allah jama'a, ya za al'ummar da ta ɗauki irin wannan ɗabi'a ta ga rahamar Allah? Ya za al'umma ta ga rahamar Allah? Irin wa'innan mutanen na rayuwa cikin wannan al'umma. Kar ku manta ba, a kwanan nan irin wannan mummunan aikin harkar maɗigo da harkar luwaɗi, akwai ƙasashen Turawan da ko sati ba a ba sun haramta wannan abar a ƙasansu, saboda ba ta da amfani ga al'umma, ba ta da komai face lalata fico ɗin al'umma. Amma a ce wannan abin ba ma batun maganan mutum ya ɗauko ‘yarsa ta cikinsa ya zo ma, ba ma maganan ma a'a zina ba, kuma yarinya ƙarama irin wannan ya zo maganan wai saduwa yake da ita kuma ta dubura. Ina al'umma ta sa kanta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khadhu min shadidihim li dha'ifihim. Annabi ya ce ya za a yi Allah ya tsarkake al'ummar da masu ƙarfin cikinta ba sa iya ƙwato ma wa'inda aka zalunta masu raunin cikinta hakkinsu. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a kai wani mutum wuta, yana ganin ana zalunta ne, zalunta mutane, bai hana zaluncin ba. Dalilin kawai za a kai shi wuta kenan. Amma ku duba al'umma yadda ake rayuwa yanzu, wannan abin da ake zuwa ana ta barga a kotu, da ya je ya yi sha shikenan abu ya wuce, ba abin da zai biyo baya, kuma ba abin da ya fi zama ƙalubale da barazana gare mu a wannan ƙasa sama da rashin hukunci. Ta ya za a yi al'umma su zauna lafiya? Duk wannan abin ba a taɓa samun wata al'umma ta yi ba in ba wannan al'umma ba. Ku duba harka ta abin da ya shafi luwaɗi, me Allah ya faɗa kai? Waluɗan iz qala liqaumihi a innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Kun zo da alfashar da ba wanda ya taɓa yin irinta. Amma ku duba wannan al'umma, a ce wai uba ne zai mai yarsa da cikinsa wanda ya duka ya fita. Wani irin dabbaci ne wannan? Wani irin dabbanci ne wannan? Ko a dabbobi ba ma jin wannan abin na faruwa. Amma ka duba abin da ɗan adam yake yi. Saboda munin irin wannan aikin, idan har ana aikatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya fusata, fushin Allah ya hau, Ubangiji ta'ala ya fusata, mala'iku suna karanta suratul Ikhlas saboda fushin Allah ya sauka. Idan ana aikata irin wannan laifin, aka ce mala'iku suna guduwa daga inda ake aikatawa saboda irin yadda idansu ya shaida abin da aka mutanen Annabi Lut. Amma yau gashi cikin wannan al'ummar ana yin ta ba komai ba ne. Abin ma ya wuce a'a wasu a waje, a'a ɗan ƴar cikinka za ka zo ka nema. Ina lalace wanda ya kai lalacewa irin wannan, ina tambaɗe wanda ya kai tambaɗe irin wannan. Ai rayuwa cikin irin wannan al'umma ai kaddara ce. Kaddara ce. Al'ummar da datti, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi ya ce za a hallaka ku. Nana Aisha ta ce ya Rasulullahi, za a hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Annabi ya ce na'am idza kathura al-khabath. Annabi ya ce za a hallaka ku idan zunubi datti yayi yawa a cikin ku. Ka duba mafi munin hali irin wannan, a ce uba, kai sawwara abin da tunaninka jama'a. Haka daga ƙarshe Allah muke roƙo shi da irin wannan mutane. Amma fa idan ana irin wannan jama'a, ba yadda za a yi salamar Allah da rahamarsa ta shafi bayansa, sai dai ‘yan kaɗan. Daga ƙarshe kuma halin da wannan baiwa Allah take ciki, kamar yadda ita Fauziya D. Suleiman ɗin take jawabi, kowa ya ga bidiyon kuma ga irin taimakon da suke buƙata. Yanzu ya rage ga masu hali su iya su jajirce wajen jajirce wanda za su yi wajen ganin sun ceto rayuwar wannan baiwar Allah. Duk wanda yake da hali kuma ya ƙi, domin Annabi ya ce duk wanda ya yaye mu musulmi damuwa Duniya, Allah zai yaye masa duniya da lahira. Wannan haka yake. To wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya kuma kama wannan baiwa Allah ta. Allah ya shiryar da mu, ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu. Allah ka hana mu jin, ka raba mu da mugun ji, mugun gani, mugun ji, mugun gani. Allah ka raba mu da shi. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.